Kallon mu, barkamu da warhaka a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata a YouTube channel mai suna Farfajiyar Mata TV. Idan yau ka taɓa shigowa cikin shirin, da Allah a daure a yi mana subscribing, a mana like, a mana share, a mana comment. Da Allah 'yan uwa a daure a dinga subscribing, a daina kalla kawai ana hucewa. Daga kin shiga za ki kalla, yi subscribing, sannan ki ci gaba da kallon ki. Shirin Farfajiyar Mata shiri ne da muke bayani akan abubuwa waɗanda suka shafi mata, kama daga yadda za su gyara jikinsu ciki da waje, yadda za su gyara jikinsu ciki da waje da ma yaransu, gidansu, domin inda za ki baza capacity ki amsa sunanki na mace a wajen shi kansa is okay ɗin naki. So wannan shine abin da shirin ya ƙunsa a koda yaushe. Kuma kamar yadda kuka sani, shirin yana ta ƙoƙari wajen fito da abubuwa waɗanda za a ƙaru. So a shirye-shiryenmu na baya mun yi magana akan abubuwa wanda suka shafi yadda 'yan uwa mata za su gyara jikinsu, wato a cikin sauƙaƙƙen abu, ko mu ce a sauƙaƙƙen kuɗi. So mun yi gyara na waje kenan don magana akan yadda za a cire ƙurajen fuska da ita tsamiya, sannan kuma da yadda za a yi scrub da tsamiya, wato ko a yi dirka da ita a cikin, yi magana a baya. So yau kuma insha Allah za mu yi magana kuma yadda za a gyara ciki. Wannan an gyara na waje, to kuma sauran gyara na ciki. Za mu yi magana akan abin da ya shafi wani sinadari wanda zai ƙara taimakon ki a matsayin ki na ƴa mace wajen ƙara miki ni'ima, da kuma za ki samu gyara sosai a cikin jikinki, kai har ma da wajen, ba ma iyakacin cikin ba. So da kuma ƙanƙanin kuɗi. Wannan abu shine za mu samu dabino, dabino dai wannan da muka sani da muke ci. Gaba ɗaya a cikin ₦500 za ki iya haɗa abubuwan da za ki haɗa. Za ki iya siyo dabinon ki ko na ₦300 ne. In kika siyo shi, sai ki cire shi, ki ɓaɓɓare shi, ki cire duk wani datti da yake cikinsa. In kika cire dukkan wani datti da yake cikin wannan dabinon naki, kika gyara shi sosai, so sai ki zuba masa ruwa. In kika zuba ruwa a kai, sai ki samu kofi ki zuba shi, ki ɗauraye, sai kuma ki zuba masa ruwa. In kika zuba masa ruwa, za ki bar shi. In kika bar shi a zai jiƙu, sai ya jiƙu, ya jiƙu, ya narke don kansa tukunna. Idan ya jiƙu ya narke don kansa, so sannan ki ɗauko shi, sai kuma a haɗa shi. So kafin mu je ga wannan haɗin, idan yau kuka taɓa shiga cikin channel ɗinmu na Farfajiyar Mata, da Allah da an shiga an ga bidiyon mu, to dan Allah a yi mana subscribe, sannan ki ci gaba da kallon ki, kuma a yi mana like, a yi mana comment, a yi mana share domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kuma a danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ki ba tare da wani ko gare ka ba tare da ɓata lokaci ba. So in kika buɗe dabinon kika ga ya jiƙu ya narke, yauwa, to sai ki ɗauko madararki, ko ta ruwa ko ta gari. Tunda ta garin nan ga ta nan kala kala ana sayar da ita. Ƴar ta 200 kika so ta ishe ki, sai ki zuba ta akan wannan dabinon naki da ya jiƙe. Da kika jiƙa shi ya jiƙu ya narke, sai ki jiƙa ki dama. In kika dama shi, ka dame shi ya haɗa jikinsa, ƴar uwa, sai ki kafa kai ki shanye. Kin ga dai ko a baki wannan ba sai an gaya miki cewa za a ji daɗi ba, ko a baki ke kin san akwai ɗanɗano. To kin ga bare kuma ya tafi can. To gaskiya a gwada. Yauwa ƴan uwa mata, sai an gwada aka san na ƙwarai. Kun san an ce da gwaji jirgin sama ya tashi. To a yi ƙoƙari da Allah, kun ga a ₦500 kin yi abubuwa waɗanda za ki faranta ran is okay ɗinki, sannan kuma ke ma da kanki za ki samu lada har a wajen Allah, domin gyara kika yi, kin faranta ran is okay ɗinki wanda aka ce ki bi shi ki duk wani abu da zai sa shi farin ciki. So za mu dakata a nan, sai kuma a shiri na gaba za kuma a ji abubuwan da za mu zo da shi. Kada a manta dai a shiga channel ɗin Farfajiyar Mata, a yi mana subscribing, a yi mana like, a yi mana share, a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan a danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗaura sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Mun gode da kallon shirin Farfajiyar Mata.